Wannan dai shine ministan makamashi kamar yadda kuke gani mai fararen kaya a yake tare da tsohon shugaban Nijar, wato shugaba Muhammad Bazoum. A jiya dai za a iya cewa wato sojojin jamhuriyar Nijar ɗin sun yi awon gaba da shi kuma sun tasa ƙeyarsa zuwa gidan yari, ma'ana gidan kurkuku kenan. Bayan dawowar wato ministan makamashin Ibrahim Yakuba, wato da ya nemi izinin dawowa gida Nijar wato daga ƙasar wato Maroko. Wannan dai tsautsayi ya sake ritsawa da shi ne a daidai gaɓar da ya dawo ƙasarsa ta haihuwa wato jamhuriyar Nijar, wato daga ƙasar Morocco, wato daga birnin Rabat. A yanzu haka dai za a iya cewa dai wato ministan makamashin na lokacin shugaba Muhammad Bazoum ya haɗu da fushin sojojin jamhuriyar Nijar na juyin mulki, inda a yanzu haka suka tasa ƙeyarsa zuwa gidan kurkuku domin dai wato zargin da suke masa na almundahana ko kuma haɗin kai da shugaba Muhammad Bazoum ko kuma da wasu wato al'ummomi ko kuma a ce a hukumomin ƙasar Faransa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu kuka fara zuwa, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora suke zuwa gare ku cikin sauƙi. Minista dai Ibrahim Yakuba, wato tsohon ministan makamashin wato a jamhuriyar ta Nijar ɗin, kuma wanda ya kasance a ƙarƙashin mulkin wato shugaba Muhammad Bazoum a wancan lokaci. Wato tuni dai ministan ya haɗu da fushin sojojin jamhuriyar Nijar, wato sojojin nan wato na ƙungiyar AES, wato wanda za a iya cewa suke da haɗin gwiwa yanzu da ƙasar Mali, Burkina Faso. Sai dai kuma za a iya cewa dawowar ministan makamashin, wanda ana ganin a wancan lokaci ya yi gudun hijira ne zuwa ƙasar Morocco, kamar dai yadda wato bayani ya gabata cewa ministocin da suke ƙarƙashin shugaba Muhammad Bazoum da dama sun tsallake sun bar jamhuriyar Nijar, inda wasu suka hari Faransa, wasu kuma suka hari wato wasu ƙasashen duniya irin su London, Morocco, Algeria da dai sauransu. To shi dai ministan makamashin Ibrahim Yakuba da ya yi gudun hijira ne tun a wancan lokaci zuwa ƙasar Morocco, kuma yake zaune a babban birnin ƙasar ta Morocco wato Rabat. To a yanzu haka dai ministan kuma ya nemi izinin wato dawowa ƙasarsa ta haihuwa jamhuriyar Nijar. Sai dai wani abun mamaki da al'ajabi shine a daidai ranar da ya shigo wato Nijar ɗin, a kuma ranar kuma wato sojoji suka yi awon gaba da shi kuma suka tura shi gidan yari. Mutane da dama dai na ganin cewa sojojin na ɗaukar fansa ne ko kuma wato suna da list da sunayen duk wani wanda ya kasance ƙarƙashin mulkin Muhammad Bazoum, wato wannan fushi na Bazoum ɗin na shafar su yanzu haka dai. Yau daga cikin ministocin dai Bazoum ɗin za a iya cewa da daman su wato sun hallara ko kuma a'a sun faɗi da fushin wato sojojin, inda yanzu haka za a iya cewa an tura wasu da dama gidan yari suna wato fuskantar wato ɗauri ko kuma shari'a a ƙarƙashin wato wannan mulki na sojin ƙasar, inda wasu wato ba sa jin daɗin abin da sojojin ke yi.